اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. كلام قديم لا يمل سماعه، تنزه عن قول وفعل ونية، به أشتفي من كل داء ونوره دليل لكل عند جهلي وهيرتي. فيا ربي متأني بسر حروفه ونور به قلبي وسمعي ومقلتي. وبعد، أيها المستمعون الكرام، وأيكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna cikin Suratu Shu'ara, mun kwana inda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, aya ta 140 kenan ko? Za mu tashi inda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa kazzabat samudul mursalin.
Arma, inda za mu tashi a tarar kuna fi ma hahuna.
To, kan sumuni kenan ko? To, dan gaba kaɗan kenan. Ya zamanto aya ta 146 kenan ko?
Ka zama samudin ma ba. To kaji ka zama samudin ai ba fasara ba, an jare.
To mun sai muka kwana nan ko? To, za mu tashi a kazzabar samudul mursalin, aya ta 141 kenan ko? To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون؟ إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ubangiji subhanahu wata'ala yake gaya mana cikin wannan sura ta Shu'ara, aya ta 141. Kazzabat samudul mursalin, Samudawa sun ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda aka turo musu, kuma ɗan cikinsu ne hallau kuma ɗan uwansu ne. Amma da aka tashi yin ibara ɗin sai aka ce kazzabat samudul mursalina, ba kazzabar samudul rasulu ba. Gashi manzo ne guda ɗaya, amma kuma sai aka ce suka ƙaryata manzanni ko suka ƙaryata ma'aikai ko? To, ba don komai Ubangiji subhanahu wata'ala yake wannan ba, saboda shi ƙaryata manzo guda ɗaya a matsayin ƙaryata manzanni guda 313 yake, saboda duk abin da suka zo da shi sun zo akan abu guda ɗaya ne. In ka ƙaryata manzo guda ɗaya, to shikenan ka ƙaryata shauran annabawa ɗin gaba ɗayansu. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya je munajati da Ubangiji ya ce to, amana rasul bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Ba ma rabewa ɗaya daga cikin manzannin nan mu ce mun yarda da manzan Allah kuma ba mu yarda da Annabi Isa ba. Musulunci bai yarda da wannan ba, saboda abinda Annabi Isa ya zo da shi shine abinda Annabi Muhammad ya zo da shi. A faralu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. To duk sun yi ishtiraki, sun taru akan wannan kalma ɗin gaba ɗaya. To shi sa idan ka ƙaryata manzo guda ɗaya, to ka ƙaryata su ne gaba ɗaya. Iz qala lahum, yayin da ya ce da su, akuhum Salihu, ɗan uwansu Salihu nabiyullahi, ala tattaquna Allah, shin ba za ku ji tsoron Ubangiji subhanahu wata'ala ba? Fa fatatrikuna shirk, ku bayyi wa Ubangiji subhanahu wata'ala tarayya, wahiduhu, ku kadaita shi cikin bauta. Inni ni Salihu ɗan uwanku, Lakum, a gare ku, rasulun, ma'aiki ne, mubinin, bayyinul inzari, wanda nake bayyana gargaɗi na a sarari. Fattaqullaha, ku ji tsoron Ubangiji subhanahu wata'ala, fi ma amarakum bihi, cikin abin da yake muku umarni da shi, wa adi'uni, ku bi ni, ni Salihu, wanda ni ne a matsayin ɗan aikin Allah. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, bana tambaye ku wani lada akan wannan saƙon na Ubangiji subhanahu wata'ala da nake isar muku. In ajriya, ai ma ajriya, lada na bai zamanto ba, illa ala rabbil alamina, sai bisa Ubangiji wanda shine wanda yake da halitta gaba ɗaya, ma'ana Ubangijin halitta gaba ɗaya, to ni shine zai biya ni. Wani lokacin, kamar yadda muka faɗa jiya, malamai sukan ɗan kafa hujja da wannan ko cewa duk abin da za a yi wa mutane na addini misali ba sai sun biya ba, karantarwa ma misali ba sai an biya ba. To ayar amma dai nake ga kaman ba gurinta ba ne ko? Shi wannan yana magana ne akan wa'azi. Yawwa, amma karatun Alkur'ani shari'a ta yadda ka biya a koyar da ɗanka. Wannan Musulunci ya yadda. In ma so kake ka samu karatu ɗin mai inganci, to dole sai ka biya. Ba don komai ba, duk mutumin da ya ɗauki malami a matsayinsa na mutum ya kai shi matsayi na mala'ika, to babu ta yadda za a iya samu abin da yake so a wajen wannan malamin. Mala'ika shi ne baya ci, baya sha, baya gajiya, baya rashin lafiya. To duk malamin da ka ɗauka ka kai shi wannan matsayi ɗin, kawai ka ɗauki yaro ka bashi shi kenan, ai su bayin Allah ne, to kai bawan waye? Duk sai ka kaddara abin da yake bujuro maka duk yana bujuro musu. To ka biya a koyar da ɗanka, wannan shari'a ta yadda. Ku yi hikaya da malami, ni so nake kawai ya sauka. In ya sauka kawai nawa zan bayar? Eh, ya zamanto duk inda aka ɗauko masa Ƙur'ani ko zai iya ɗauka ya gani ya karanta. Za ku yi hikaya da shi ko miliyan nawa ne, amma ba a ba da adbas. Amma kai za ka ba shi abincin rana, kai uban yaro ɗin, da na safe da na dare. In ba shi da lafiya kai ne za ka yi masa magani, in rigar shi ta yage kai ne za ka ɗinke masa, komai kai za ka yi masa. Kuma kai za ka kama masa gurin da zai je ya zauna. Ba wai dole malamin ne misali zai je ya kama masa gurin da zai zauna ba. Kai za ka dinga biyan hayan gurin da yaron naka zai yi karatu. Idan Allah ya kai mu ya yi wannan abin da ake so, to kuma sai malamin ya ɗauko yaron ya zo da shi nan garinku, a samu malami wanda ka yadda da shi ya jarraba wannan yaron, ya san Ƙur'ani ɗin kamar yadda kuka yi hikaya. In malamin ya tabbatar ya sani, to sai ka ɗauko kuɗin shi ka bashi. Wannan ku ana magana ne akan wa'azi irin wannan wanda ake yi, to ba a ce sai an biya ba. Shine in ajri illa ala rabbil alamina, lada na bai zamanto ba sai wajen Ubangiji subhanahu wata'ala.
أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين. فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Annabi Salihu ya ce, a tutrakuna fi ma hahuna, yanzu ku a dinga barin abin da yake nan, aminina min alkhairati, kuna cikin aminci duk ku bar wasu alkhairai, fi jannatin, gonakai, wa uyunin, wa anharin, da ƙoramu, wa zuru'in wa naklin ɗal'uha hadin, wa zuru'in jam'i zar'in ko, da shuke-shuke, wa nakhlin, da dabinai, ɗal'uha hadim, ai laɗifun layinin ko, wanda yake ɗanta ko kuma hudarta wanda yake mai taushi ne. Gashi nan duk Ubangiji subhanahu wata'ala ya wadata ku da 'ya'yan itatuwa, ya wadata ku da ruwa, ya wadata ku da gonaki, amma duk za ku bar wannan alheri ɗin na Ubangiji subhanahu wata'ala. Wa tanhituna minal jibali Sai ku tafi kuna sassaƙo, watan hetuna, kuna sassaƙo, minal jibali, daga cikin duwatsu, buyutan farihina au farihina bai ɗaraini ko bi ɗaraini. A wa fi qira'atin farihina ay haziqina, wai saboda ƙarfin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya baku, baku da buƙatuwa zuwa ku tsaya ku yi gini, sai dai mutum ya je ya kinkimo ƙaton dutse kawai ya zo ya rarake shi, ya rarake shi, ya mai da shi gurin kwana kawai, saboda girma da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba su. Yanzu wannan kuke ga shine abin birgewa a gare ku? Fattaqullaha, ku ji tsoron Ubangiji subhanahu wata'ala, wa adi'uni, ku bi ni, fi ma amartukum bihi, cikin abin da nake muku umarni da shi, li'anni rasulun min inda rabbikum, domin ni dan aike ne daga wajen Ubangijinku. Wala tudi'u, kar ku bi amral musrifina, lamari na ainihin wato masu barna a nan bayan ƙasa, allazina yufsiduna fil ardi bil ma'asi, su ne wanda suke yin barna a nan bayan ƙasa da sabo, wala yuslihuna, ba sa gyara, bida'atillahi ta'ala, da yi wa Ubangiji subhanahu wata'ala biyayya.
قالوا إنما أنت من المسحرين، ما أنت إلا بشر مثلنا، فأت بآية إن كنت من الصادقين. قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, ƙalu, sai suka ce, inna ma anta minal musaharina, ya Salihu kenan ko, kana daga cikin wai masu yin tsafi kamar yadda mutanensa suka gaya masa, amma baya daga cikin matsafa. Allazina sahiru kathiran, wanda suka sahirce mutane da yawa, hatta ghalaba ala aqlihim, har aka yi rinjaye akan hankalinsu. Ko dai ya zamanto kai kana daga cikin minal musaharina, waɗanda aka sihirce su, sai ya zamanto kai ma an yi rinjaye a cikin hankalinka, yanzu abin da kake faɗa ba kana faɗarsa ba ne da hankalinka. Ma antum ayran ko illa basharun misluna, suka ce baka zamanto ba face mutum ne irin mu, kai ba annabin Allah ba ne, ba Allah ne ya turo ka ba. Fati bi ayatin, dan haka ka zo mana da hujja, alamatin, ka zo mana da alama, ya'ani mu'jizatan, mu'jiza, allati dallat, wacce take nuni ala sidiqika, akan cewa lallai kai annabin Allah ne, in kunta mina sadiqina, in ka zamanto kana daga cikin masu gaskiya, fi risalatika, cikin cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ne ya turo ka. Ala, sai ya ce, mu'jizati wa alamati ala nubuwati hazihi naqatul laha shirbu. Wannan taguwar da kuka gani, to ita ce alama da take nuna cewa ni annabin Allah ne. Nusibun min alma'i, tana da ranar da za ta sha ruwa, kuma kuna da ranar da za ku sha ruwa. Ranar da za ku sha ruwa, to ita ba za ta sha ruwa ba. Ranar kuma da za ta sha ruwa, to sai ku ebi ruwanku na yau da na gobe idan gobe ranar shanta ne. Kenan ita taguwa ɗin idan ta sa bakinta a rijiya, to duk ruwan da yake karkaran gaba ɗaya sai ta tsoke shi. To shi yasa ya ce walakum shurbu yawmin ma'lum, in ta sha ruwa yau, to gobe ba ku da ruwan da za ku sha, dama kun ebe shi tun na jiya wanda za ku yi amfani da shi gobe. Yau idan suka yi amfani da ruwa, gobe kuma ita ce za ta yi amfani da wannan ruwa ɗin. Wannan ita ce alama da take nuna cewa ni annabin Allah ne mursali. Shine walakum shurbu yawmin, kuna da ranar da za ku sha ruwa wata rana ma'alumin, sananniya, kilafi yawmiha, ko sabanin ranar da ita take sha. Sannan abu na biyu, wala ta
ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم. فأقروها فأصبحوا نادمين. فأخذهم العذاب. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, wala tamassuha bisu'in ala lisani nabihi Salih. Ya ce kar ku shafi wannan taguwa ɗin da wani mummunan abu, bi katalin aw darbin, ko ku kashe ta ko ku ce za ku dake ta, kar ku yi mata komai. In kuka yi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, fa ya'khuzakum azabu yawmin azimin, to azaba ce za ta kama ku rana mai girma, bi azmil azabi, saboda girman wannan azaba ɗin aka kira ranar yawmin azimin, rana mai girma. Amma gargaɗin da ya musu ba su ji ba, fa aqaruha, sai suka soke wannan taguwa ɗin, fa asbahu, sai suka wayi gari, nadimina, suna masu nadama, ala aqriha, bisa soke ta da suka yi. Wane ne wanda ya jagorancin wajen soke ita wannan taguwa ɗin? Akwai wani wanda suka yi zamani da shi Annabi Salihu ɗin, amma yana daga cikin shugaban samari na wannan zamani ɗin, ana kiransa Ƙuddaro. Shi Ƙuddaro shi ne ya jagoranci wajen soke ita wannan taguwa ɗin, ma'ana duk da haɗin bakin mutanen garin, amma kuma shi ne ya jagorancin soke ta ɗin. Da aka soke ta, aka tabbatar ta faɗi. Wa kana ƙasiran, shi ko mutum ne ba dogo ba ne, annan kuma azraƙu, idansa yadda ka san gauta haka yake. Banda wannan, wa kana Ibnu zina, ya dace da yi wannan aikin, dama ba shi da uba. Fa darabaha, sai ya dake ta, fi saƙaiha, a ƙorunta, bisaifi, da takobi, nan take ta faɗi. To fa sai suka kama kuma naman da sara, kowa kuma ya zo ya iba ya kai gidansa, kuma ya gyara wannan naman. Kuma a hakan ma ba su yi nadama ba, suka zo suka taru suke rawa, suna kuma kewayawa a junansu suna to, taguwa ta Annabi Salihu an soke ta, duk abin da zai faru ya faru. Ai da tun da aka ce muku kar ku yi, kuka yi, kuka kai naman gidanku, da he ku ɗan saurara ku ji ko me zai biyo baya. Ina, ai ca suke ba uban da ya isa. Annabi Salihu da ya zo ya ga taguwa babu ita, an soke ta, ga naman ta ma dai an yi watanda da shi a gari, ya ce tab, ya ce to tamatta'u fi diyarikum, ku ci nama ku ji daɗi, amma fa salasata ayyami, kwana 3. Yau abin da zai biyo baya kuma to sai kun gwammace da ma ba ku yi wannan aikin ba. Wa qala Saddi, Malam Saddi ya ce, auhallahu ila Salih, Ubangiji subhanahu wata'ala yayi wahayi ga Annabi Salihu, inna qaumaka sayaqruna naqatika, mutananka da sannu za su soke wannan taguwa. Wa qala lahum zalika, sai shi ma Annabi Salihu ya ce to ga fa abin da Allah ya gaya mu. Wa qalu, sai suka ce, ma kunna li naf'al, wala na abun ba za mu taba aikata shi ba. Bayan kuma Allah ya ce za su yi, su kuma suka ce ba za su yi ba. Wa qala lahum Salihu, sai Annabi Salihu ya ce, innahu sayuladu fi shahrikum hadha gulamun yaqiruha. To idan ku ɗin ba za ku soke ba, a cikin wannan watan da muke magana akwai wanda za a haifa, shine wanda zai soke ta. Amma dai tunda Allah ya ce za ku soke ta ɗin, to fala mahalatan abin sai ya faru. Hakan kuma aka haifi shi wannan ƙuddar ɗin, haka kuma ya yi jagoranci wajen soke ta. Wa kana zalika wa kana hilakukum ala yadayhi. To ta dalilin ta inda Allah zai halakar da ku ya muku azaba, ta dalilin shi wannan wanda za a haifa ɗin ne. Wa qalu, sai suka ce, la yuladu fi hadha shahr zakrun illa qatalnahu. To aiko ba za mu bari ba a haifi wani namiji a wannan watan, in ku aka haife shi sai mun kashe shi. Za a hana Allah ya lamari kenan ko? Shi kuma duk lokacin da ka ce Allah ba zai yi wani abu ba, to kuma kai zai ba aiki. Daga ka ce ba zai ba, shi kuma ya ce zai ce zai, to kuma kai ne za ka yi wannan aiki ɗin. Tunda Allah ya ce za a haifi wanda zai soke ita wannan taguwar, suka ce a wannan wata ɗin ba za a haifa ba, in ku an haifi mutumin da to sai sun kashe shi don gudun kar wancan abin ya faru. To fa waladat, Tis'atun minhum fi hadha shahr, sai da aka haifi maza tara a watan. To wanne za su kai? Kuma shi Allah caye ɗaya za a haifa. Yi mana. Kuma kaga ɗayan aka haifa, kuma tara ne. Ca za ka yi taran uwarsu ɗaya? To kowace ita nata kawai ta haifa. To amma a cikinsu kuma ba a san wane ne ba. Balantana su kashe shi wannan ɗin, da guda ɗaya aka haifa, to ko ɗan gidan waye kawai shi kenan kwanan shi ya ƙare. To bari mu gani, da aka haifi guda taran shi kenan haƙura suka yi, fa zabahu abana'ahum ko, thumma lil ashir, fa aba an yazhaba ibnuhu. Mo'ennan guda taran duk gaba ɗaya sai da suka yanka su don gudun wancan abin kai ya faru. Ai sun san a cikin taran nan dai za a samu wanda ake magana. A cikin watan kuma sai aka haifi cikon mutum na 10. Shi kuma aka yi duniya, babansa ya ce wala ba zai yadda a yanka shi ba. Kaga sun kahe wa'yancan don gudun wani abu kai ya faru, kuma ƙarshe dama ba a su abin zai faru ba. Shi wannan shi ya ce ba za a yanka ɗan shi ba. Wa kana lam yulad lahu qabla zalika, sai ya zamanto shi dama kafin nan ba a taɓa yi masa aihuwa ba, ɗan yake nema ruwa a jallo. Kaga ai dai a mutu. Ya ce ba mai taɓa masa wannan ɗan. A fakana ibn al-ashir azraqu ahmaru, sai ya zamanto shi wannan ɗan wanda aka bari, dama ya gaya musu Annabi Salihu ga irin siffarsa, sai ya zamanto tun yana jinjiri ma, kaga idan jinjiri lafiya kalau yake, zaka gan shi kamar madara. To amma sai ya zamanto tun lokacin da aka haifi shi wannan jinjirin na 10, idansa jajawur yake. Fanabata nabatan sari'an, sai ya yi saurin girma. In yi kwana 1, ca za ka yi kwanansa 7 da aihuwa. In yi kwana 7, ca za ka yi watansa guda. In yi wata, ca za ka yi shekara. Haka kankace mai wannan kawai Allah ya girmar da shi. Fakaza idza marra bi tis'atin fara'auhu faqalu law kana abna'una ahya'an lakanu misl hada. Sai ya zamanto duk lokacin da waɗancan mutane mutum tara wanda aka yanka 'ya'yansu, daga sun ga wannan na cikon 10 wanda baban ya ce ba za a yanka shi ba, daga ya zo wuce ya gani ko? Ka ga muwa da yaranmu suna nan da dukka duk sa'annan irin waɗannan ne. To shi yasa malamai suka hana idan an yi muku aihuwa lokaci ɗaya da wani, sai Allah ya kashe naka sai ya raya nashi. Ba a so kuma duk lokacin da ka ga wannan aga da yaro na ni ma yana nan da kaza. Ba ruwan Allah da wani, wannan ɗin da ya daidai ne. Yawwa, wannan ɗin da ya daidai ne, ba za ka gane alherinsa ba sai ka je lahira tukun. Ka shiga uku, ka lalace. Za ka ga su kuma yaran tarairaye su ake, ana su tafi aljanna suna su ba su tafi sun ga iyayensu. To ko a wuta kake bai an fito da kai. Kuma beli ne na har abada, in dai an ba su belin shi kenan ruwa ta sha. Ba maganan wani wai su ganka kuma ka sake koma. A ai ma Allah ba mawadaci ba ne kenan. In dai ka fito, ka fito kenan. To a irin wannan ranar ne wanda ɗansa guda ɗaya ya mutu, in yana da 'ya'ya wanda suka rayu a nan gidan duniya, cewa yake ina ma duka ne suka mutu, ina ma duka ne suka mutu. Wanda shi kuma ba a taɓa yi masa mutuwar ba, shi kuma cewa yake ina ma ya samu koda ɗaya ne ya samu a ce ya mutu yana ƙarami. Saboda mutum zai shiga wani hali ne, ko iya rashin zaman lafiya yanzu da ake a irin jihohin nan namu, aka ce balaguro ya kama ka, mota ta sauke ka inda za ka je ɗin da daddare a tashan mota, kai baka san inda za ka ba, wanda kuma za ka je wajen shi daga nan wayar ka caji ya ƙare. Lokacin ma da kuka je, masu gadin tashar ca suke, to yanzu kun ji ga harbe-harbe nan a guri kaza, da haka mu ma nan yanzu nan cikin firgici muke, dai Allah ya kiyaye. Kowa ya ɗauki kayan shi, 'yan gari suka ɗauki kayansu, sai kai baƙo. Kana cikin wannan halin baka san ina za ka yi ba. Kana waiwayawa ka ga wannan ɗin kawai kun haɗa fuska da shi, ya ce dama ga mota kai yake jira.
Kaga wannan daɗin da zaka ji, to ba shi da haɗi da daɗin da zaka ji a lahira idan kuka haɗu da yaronka ƙarami, kana cikin bala'i, shi kuma neman ka yake ruwa a jallo. Duk wannan tashin alƙiyaman da ake ta magana, su ba su san ma ana yi ba. Su kawai burinsu iyayensu. Kullum maganar da suke ta yi a makaranta Annabi Ibrahim kawai iyayensu, iyayensu, iyayensu kawai. To kuma Allah ya yi alkawari sai ya haɗa su da su. To ba a buƙatar idan mutum irin wannan ya faru ya dinga cewa da ɗan shi yana nan, shi ma da yanzu ya kai wani. Sai suke faɗan irin waɗannan, suke cewa da 'ya'yansu suna nan, su ma da sun kai irin waɗannan. Waga rabat tis'atu ala salihi, to mutum taran nan sai suka haɗa ƙungiya. Ƙungiyar da suka haɗa kawai sai suka ƙulla wa Annabi Salihu, saboda ya ce za a haifi mutumin da shi ne zai sa a yi musu azaba, gashi an haifi 'ya'yansu tara, duk ta dalilinsa an kashe su, gashi kuma ba abin da ya faru, gashi cikon na 10 shi kuma ya ƙi a kashe nashi, ga yaransa nan ya girma, he ganinsa suke ta yi a gari. To daga nan sai suka ƙulla masa, li'annahu kana sababan li qatlihim ko a abna'ihim, domin shine dalilin kashe 'ya'yansu. Fata asabu ko wata qasamu. In aka ce ta'assabu, asubanci shine kamar mutum ya zamanto yana kishin yaren shi, shine ta'assubanci. Ba ruwanka da inda gaskiya take, kawai kai in dai yaran ka wane ne ko bai da gaskiya, kawai shine da gaskiya. To shikenan ko ba za a zauna lafiya ba. Wata ƙasamu billahi, sai suka yi rantsuwa da Allah, lanubayyitannahu wa ahlahu thumma lanaqulanna liwalihi ma shahidna muhlaka ahli wa inna lasadiqun. Kaji ko? Suka ce suka yi wannan ƙungiya din ta su tara, suka ce wallahi he sun wayi gari za su je da shi Annabi Salihun gaba ɗaya iya iyalansa sai sun kashe su gab. In kuma gari ya waye su ce su ba su san ma ya aka yi ba, su ma wai sun ɓata masa rai saboda ta dalilinsu ne waɗancan yara nasu suka mutu. Faƙalu, suka ce, nakruju ila safarin fayaran nasa safaruna fa fanumakkina fi garin hatta idza kana al-lailu wa karaja salihun ila masjidihi atainahu faqatalnahu summa qulna ma shahidna mulaka ahlihi wa inna lasadiquna. Suka ce abin da za mu mutaran nan mu tabbatarwa da mutanen garin nan mun yi balaguro, mun tafi tafiya, he mun dawo, sai kowa ya ga fitanmu, an raka mu a dawo lafiya, sai mu je mu samu kogo mai zaman mu, sai dare ya yi sannan sai mu dawo garin. In muka dawo, Annabi Salihu yana cikin masallacinsa yake inda yake ibada, sai mu je mu kashe shi. To sannan idan kuma in ma kwana muka yi a nan, in ma dawowa muka yi, to mu ma za mu zo cikin waɗanda suke mamaki da abin da ya faru ne, shi ne ma shahidina muhlika ahlihi wa inna lasadiqu. Yau ai mu abin ma da ya faru ba ma gari ya aka yi. Fa yusaddiquna, so su mutanen gari za su gaskata mu. Wa ya'lamuna anna qad karajna ila safari, su da kansu za su ce a ku ba kwanan domin kun fita zuwa tafiya. Wa kana Salihu, shi kuma Annabi Salihu to dama ina la yanamu fil qaryati, shi kuma baya bacci a cikin garin, bal kana yanamu fil masjidi, yana yin bacci amma a masallacinsa. Fa idza asbaha atahum fa wa'azahum, sai gari ya waye sai ya shigo gari kuma ya musu wa'azi. Falamma da kalul gara, yayin da suka shiga wannan kogo ɗin da suke nufin in dare yayi ya zo masallacinsa su zo su afka masa, aradu an ya khuruju, suke nufin su fito, saqada alaihimul garu fa qatalahu. Allah sai ya sa kogon ya rubzo musu sai ya kashe su. Babu yaran ba su kwana a gida ba, ba su samu biyan buƙata ba. Fara zalika nasun mimman kana qad iddala'a ala zalika, amma mutane duk da haka akwai wanda suka ga lokacin da suka shiga, fasahu fil qaryati, sai suka sa kururuwa, ya ibadallah, ya ku bayin Allah, amma radiya salihun innahu amrun bi qatali auladihim hatta qatalahum. Nan kuma yanzu da aka yi ihu sai aka ce to ga Annabi Salihu nan ya sa an kashe 'ya'yansu, kuma su ɗin ma ya je ya saka su a kogo ya kashe su. To wannan abin sai ya ƙara hargitsa abu. Kaga lamarin fa duk ba haka yake ba.
Sai ya ƙara dagula lissafin kawai. Shikenan sai mutane suka ce, to shikenan, yanzu abin da za a yi, wannan taguwar da ya ce wala tamassuha bisu'in, to ita ɗin bari a soke ta, shi ma sai mun ɓata masa rai. Eh, ala aqarin naqati, to bari mu soke ta, duk ma abin da zai faru ɗin ya faru. Suka soke ta, ya ce to ku ji daɗi, amma fa kwana 3. To duk lokacin da wani abu ya faru, in dai ba an tsaya an samo bakin zaren ba, to kawai shikenan ɗan abin bai kai ya kawo ba, sai ka ga abin ya ɓata wa mutane da yawa rai. Akwai mutanen da kusan gari guda biyu ne, sai da mutanen garin gaba ɗaya kaf suka ƙare a kan ɗigon zuma da suka kama yaƙi. Ɗigon zuma ɗaya. Ko ba komai ne ya kawo ba, kawai rahin bincike. Shi wannan sai da zuma yake yi, ya ɗauko zuman yana talla, sai ya shigo cikin garin, shi kuma wani ya kirahi zai sai zuma. Shi da ya kirahi zai sai zuma, ahe shi wannan mai zuman yana da kare wanda suke tafiya tare da shi. Shi kuma wannan mai sayan zuma, shi kuma yana da kuliya mage. Sai ɗigon zuma sai ya faɗi, shi kuma ƙuda sai ya zo ya hau wannan ɗigon zuma. Ita kuma kuliyan nan sai ta kai wa wannan ƙudan farmaki, sai ta kame ƙudan, shi kuma kare ya kama ta. Shi kare ya kashe kuliya, ta mutu. Shi ko mai kuliya da ransa ya ɓaci, kawai sai ya kashe wannan karen. Shi ko mai kare da ransa ya ɓaci, sai ya kashe wannan wanda ya kashe masa kare. Kankace me wannan, haka mutanen waɗancan gari na masu sai da zuma suka ji ai ga mutuminsu a gari kaza an kashe shi. Da suka ebo makami da aka fara yaƙi, he da mutanen garin biyu kaf suka ƙare. Ɗigon zuma ba. Abin da bai fi gaba ɗaya zuman ma gaba ɗayan tan a ce ma zubar da ita aka he a biya. Amma rahin bincike da rashin a tsaya a natsu a tara hankali ya jawo kuma gaba ɗaya an kashe mutane ɗaruruwa akan ɗigon zuma. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce to faqaruha, sai suka soke ta, fa asbahu nadimina, suka wayi gari suna cikin nadama ala qariha akan soke ta. Fa akadhahumul azabul mau'ida bihi, sai wannan azabar da Allah ya yi musu alkawari sai ta kama su. Fa huliku, sai aka hallaka su. Inna fi zalika, kaga cikin wannan, la'ayatan, wallahi ibratan, akwai abun lura. Wa ma kana aksaruhum mu'minina bi Salihu, sai dai mafi yawan su ba su ba da gaskiya da Annabi Salihu da kuma abin da ya zo da shi ba.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Wa inna rabbaka, lallai Ubangijinka, lahuwa, wallahi shine al'azizu algalibu ala amrihi alladhi la ya'jizuhu shay'un, alqahiru ala ibadihi, wanda kuma shine yake rinjaye akan bayinsa, ba kuma abin da yake gajiyar da Ubangiji. Rahimun kuma shine arrahimu mai yawan jin kai li auliyaihi, ga makusantansa. Kazzabar qaumu Ludin, haƙiƙa mutanen Annabi Ludu sun ƙaryata shi, shi ma almursalina sun ƙaryata ma'aikin Allah shine Annabi Ludu alaihi salam. Iz qala lahum, yayin da ya ce da su, akuhum Ludu, ɗan uwansu Annabi Ludu, ala tattaqun, ala tattaqun, shin ba za ku ji tsoron Ubangiji ba? Shi yasa kaga ko gobe idan na tuna wani abu na kan Jinjinawa mutanenmu baƙaƙen fata. Eh, ina jinjina musu ƙwarai da gaske, ba don komai ba, imanin namu ba ƙaramin imani ba ne. Akwai annabi Bahaushe, akwai Bafulatani, akwai Babarbare, ta ma za ka ga ba ruwanmu kawai, don mun yadda kowa annabin Allah ne. Waliyi ma in ya fito daga cikin waɗannan ƙabilun, ba ruwanmu da yarensa kaza ne, kawai mun yadda bawan Allah ne, Allah ya yarda da shi. Duk annabin da za a turo, za ka ji an ce musu akuhum, ɗan uwansu ake turowa, amma he su bokare su ƙi. Mu ko ba a turo kowa ba daga cikinmu, kuma mun yadda, ba ruwanmu da wani waiwa ne, ko ba annabi a cikinmu, ko ba wani sahabi a cikinmu, ko wane ne. Wannan kai kake ba kanka wahala, ka dinga wani ƙalƙale-ƙalƙale, ƙabila kaza an samo asalinta ne daga ƙabila kaza, ta joni daga ƙabila kaza, Larabawa ne asalinsu. To heme heme, ka san dai duk larabcinsu ai ba su kai Abu Jahal ba. Larabcin ya amfana mai wani abu? Duk ba ruwan Allah, zuciyar kawai yake kula da ita, ba ruwan shi. Ta inda za ka tabbatar da Allah zuciya yake kula da ita, Bilal baƙi ne, amma ka duba matsayin shi a wajen manzon Allah. Kaga zuciyar ita ce abin kallo a wajen Allah. To bai kamata a ce wai har yanzu a ƙasar nan ma ana wani ƙabilanci na yare ba. To me za ka yi da shi? Me za ka yi da shi? Duk abin da Bahaushe zai siya ₦30, to in ba Fulatani ne ma haka za a siyar mai, in ba Barbare ne haka za a siyar mai. Kawai kishin addini ake so a zo a haɗu, kishin addini. Duk wanda ya je nan kabari nan, ba wanda za a tambaye shi da yaren shi. Kawai man rabbuka, kawai larabci kawai. In ma baka san girman Allah ba, ganin azaba za ta sa nan take ka amsa musu. Kaga wannan abin shi ya kamata a ce an baiwa ƙarfi, ba abin da ba zai wani amfani ba. In an je aljanna, kowa ya aje yarensa kawai, kowa ya zama Balarabe. In an tashi karatun Alkur'ani an haɗu, kowa larabci yake, ba wanda ya isa ya ce zai sa yaren shi a ciki. Da ka sa ma a iya ƙur'anin ka ne, kana barin garinku da shi za a cire. Kawai girman Allah kawai, ka san girman Allah kawai. Iz qala lahum akuhum Ludun, yayin da ɗan uwansu Annabi Ludu ya ce da su, a la tattaquna, shin ba za ku ji tsoron Ubangiji subhanahu wata'ala ba? Inni lakum rasulun aminun, ni fa ma'aiki ne daga wajen Ubangijinku kuma amintacce, ala risalati, bisa aiken da Allah ya yi min. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa adi'uni, kuma ku yi biyayya a gare ni, fi ma amurukum bi, cikin abin da nake muku umarni da shi. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, bana tambaye kulada akan abin da nake karanta muku na wa'azi da littafin Allah. In ai ma ajriya, ladana bai zama ba, illa ala rabbil alamina, sai ga ubangijin halitta, shine Allah. Atatuna
أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون.
Atatuna zukurana min al'alamin minan nas, yanzu ku dinga yin luwaɗi, ku dinga bin maza, wata zaruna, ku dinga wata turukuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, ku dinga barin abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya halitta muku na mata, ai aqbalihinna, shine farjin su, ku koma kuna zina. Kai, bal antum qaumun aduna mutajawizuna al-halal ila al-haram. Ku dai ba komai ba ne, mutane ne wanda suke ƙetare halak su je su afkawa haram. Qalu.
قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين. قال إني لعملكم من القالين.
رب نجني وأهلي مما يعملون.
Ƙalu suka ce, a maimakon fa su miƙa wuya ko ma su yi shiru ma, suka ce ƙalu la'illam tantahi ya Ludu an inkarika alaina. Kaga in dai baka bar ƙin abin da muke aikatawa ba na luwaɗin nan, latakunanna, wallahi za ka kasantu, nuna ta'aukidi ce, minal marjumina min baladatina, ko za ka zamanto minal mukhrajina, ko za ka zamanto kana daga cikin wanda za mu fitar da shi daga cikin wannan garin namu. Za mu fitar da kai, za mu tattara ka da kai da kayanka, wallahi ka bar garin nan. Ko dai ka zuba mana ido mi abin da za mu yi, tun da kai ba za ka yi ba. Kaga duk mai hankali yanzu ya san wannan ita ce rayuwar Bature a yanzu. Kawai kawai wai Allah ba zai ce ya yi ba, ba zai ce bari ba, dai kawai yi abin da yake so. Amma shi ya yadda fa ya ɗauki kare tun bai san komai ba ya dinga koya masa kayi kaza, kayi kaza, kayi ba da gaskiya da abin da muke gaya musu. Wa inna rabbaka, lallai Ubangijinka, lahuwal azizu, shine sarki, algalibu, mai rinjaye, arrahimu, mai yawan jin kai, li auliya'ihi, ga makusantansa. Kazzaba ashabul aikata, wa fi qira'atin bi hazafil hamzati wa ilqa'i harkatiha ala lami ko wal fatahul ha'i ko wa fatahil ha'i, wa hiya ghairatun shajarun qurbin madinatin ko. Wasu malaman suka ce aikata ɗin nan wata ainihin wato bishiya ce wacce ake kiranta, tana kusa da shi birnin Annabi Shu'aibu. A mursalina sun karyata ma'aikinsu su ma Annabi Shu'aibu. Iz qala lahum Shu'aibun, yayin da Shu'aibu ya ce da su, lam yaqul akuhum, amma a nan Allah bai ambace shi da dan uwansu ba, li'annahu, domin shi Shu'aibu, lam yakun minhum, ba dan cikin kabilar da aka tura shi ba ne. Ala tattakuna, shin ba kwa jin tsoron Ubangiji subhanahu wata'ala? Shi sa kaga shi a tsari na mulki na soja, in ya ga dama sai ya ɗauko mutumin da yake Lagos sai ya ce shi ne gwamnan Kano, sai ya ɗauko mutumin Doguwa ya ce shi ne ciyaman a nan. Eh, kuma kawai hakan za a yi. Yana da iko akan haka. To wannan sai ya ɗauko wanda ba ɗan cikinsu ba ya turo musu kuma a matsayinsa na annabi. Binsa shine zaman su lafiya, saba masa kuma shine haɗuwa da fishin Ubangiji subhanahu wata'ala. Ala tattaquna Allah, ba kwa jin tsoron Allah? Ma'ana ba za ku ji tsoron Allah ba ku ba da gaskiya? Inni lakum rasulun, ni fa ma'aiki ne, aminun, amintacce, lakum, a gare ku, saboda ni ma'aikin Allah ne. Fattaqullaha.
فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa adi'uni, ku ji tsoron a ku bi ku yi min biyayya. Shine fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, fi ma amarakum bihi, cikin abin da yake muku umarni, wa adi'uni, ku bi ni, fi ma amurukum bihi, cikin abin da nake muku umarni da shi. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, bana tambaye ku lada akan abin da nake karanta muku. In ajriya, lada na bai zamanto ba, illa ala rabbil alamin, face sai ga ubangijin halitta, shine Allah.
أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Auful kaila ai atummu, ku cika shi, shi duk abin da za ku yi awo da shi. Alkail shine abin da ake aunawa da kwano, wal mizan abin da ake auna nauyi ya ba da lamba, shine skeli. Allah ya ce ku cika waɗannan abubuwan guda biyu. Su kuma mutanen Annabi Shu'aibu abin da Allah ya jarrabe su kenan, ko kuma Shaidan ya jarrabe su da shi. Mutanen Annabi Ludu su kuma luwaɗi. Mutanen Annabi Salihu an ce kar su soke taguwa. Kai banda bala'i da Allah ya ɗora musu, raƙumi guda ɗaya, to ku ƙyale hima. Raƙumi guda ɗaya ku ƙyale shi mana. Da za ka bi tarihi ya ka ji ma ƙarshe suna da raƙuma ne. Wallahi kawai tsabar neman bala'i ne.
Gahi yanzu sun je sun dawwama a wuta, ba ranar fita. Duk mutumin da ya bi son zuciyarsa, to shi kenan kuma zai haɗu kuma da ɓacin zuciya. Ku cika ma'auni, ku cika sikeli. Wala takunu minal muksirina naqisina, kar ku zamanto kuna daga cikin masu tauye mudu. Wazinu, duk abin da za ku auna, bil qistasil mustaqinal mizan sawi, to ku auna shi da ma'auni madaidaici. Kar ya zamanto abin da zai ba da lamba ne, ƙugiyar da za ku sa in ku za ku siya daban, in kuma ku za ku sayar ƙugiyar da za ku sa daban. Kar ku yi hakan. Haka kuma waɗanda ake auna muku abin nauyin, kar ya zamanto tun da an ce nauyi ake aunawa kuma shi kenan ka dinga ibar ƙasa kana zubawa, kana zubawa. Wannan ha'inci ne, ha'inci ne. Akwai abin da in ka yi ha'incin, to kuma kanka zai dawo, amma ba zai dawo a wannan lokacin ba, sai lokacin da ka manta a nan gidan duniya ɗin misali zai dawo. Mu yi misali da masu noman auduga. Masu noman auduga, idan aka samu masu ha'inci, tunda skeli ake nauyi da ita, sai su yayyafa mata ruwa, sai ta ƙara nauyi. To idan aka je, hakika za ta ƙara nauyi, za ka ga kuɗinka ya ƙaru a zahiri, amma a baɗini ba su ne da suka ƙara ma kuɗin suka yi asara ba, kai ne ka yi asara. Su abin da suke buƙata, wannan audigar ita za su je inji ya cire musu. Anguriya ɗin ita ce za su dawo muku ita ta shuka, to ta kumbura ta sace, in ka shuka ba ta fito ba. Kuma he ka ji wai in mutum ya shuka, wai he ta kuka kuma wai irin bahi da kyau, wai an bahi mara kyau. Kai fa ka ba kanka, ajiya ce ka ba su suka dawo ma da ita. Kai ka yayyafa ruwa da kaka, ai kana jin daɗi ko? To don haka in ka shuka ba za ta fito ba. In riɗi ne, he ka duba mai ƙasa duka abin nan, ƙyale shi za su yi, su ƙi su zuba shi a can ɗin, he su bar shi. Akwai ma'aikata tana nan wacce ita aikinta ta aikin gona ne. Haka za su dawo wannan abin su gyara shi, kuma a bar waɗannan tsakoyin, kuma a dawo he a sayan ma da shi. Kuma kaga saboda rashin adalci irin namu, he mu ce wai maha'inta. Kai kai kayanka ba yauwa, kai kai kayanka. Don haka kai ma idan za ka yi, to ka yi mai kyau. In ka yi mai kyau, in Allah da Allah zai ba da iko kai ma a kwatanta maka. Wazinu, ku cika duk abin da za ku cika. Wala tabkhasu nasu ashiya'ahum, kar ku tauye wa mutane kayansu. La tanqusuhum min haqqihim shay'an, kar ku rage musu komai. In masu auno ne da kwano, sun san irin kamfatar da za su yi, kwano 10 ya dawo 9 ko 9 da rabi. Wallahi ko 9 ya dawo ba gwangwani ɗaya, wallahi ka biya shi a lahira, tunda ka san ba awo kai irin wanda ya kamata ba. Lokacin da za ka biya kuma baka da shi, sallar ka za a yi ba in akwai, in babu shi yana da alaki a ebo a jibga ma. Wala ta'asaw fil ardi mufsidina, kar ku yi barna a ban a nan bayan ƙasa, bil qatli, da kisa, wa gairihi, da wani wannan, min asiyin ko bi katharil muchallacati ai afsada. In aka ce wala ta'asaw, to barnar hatta fi wala tufsidu, shine afsada wa mufsidin ko wa mufassidina ɗin nan halun muakkadatun, na ƙarfafa magana ne, lima'ana amil hako, ga wanda yake aikata irin wannan ya bari, kar ya aikata. Wattaqullaha.
واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين. فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين.
Wattaqul ladzi amaddakum, ku ji tsoron Ubangiji, amma da yake lamiri ne, ani allazi din ai Allahu shine Ubangijin da khalaqakum, wanda ya halicce ku, wal jibillata ai al khaliqatin ko wanda kuna daga cikin halitta al awwali na ta farko, kuna daga cikin halitta farko.
Yawwa, kuna daga cikin halittar farko. A aljibillati ai alkilkati ko halitta. Eh, halitta. In kana so kuma ka gane mai suke nufi da waljibillati ɗin, to sai kuma ka tafi can wajen Yasin ɗin nan ko? Walaƙad aralla minkum jibla ai khalqan kathiran. Yawwa, halitta, kuna daga cikin halittar mutanen farko ko? Ƙalu suka ce innama anta minal musaharina. Shu'aibu ne ko? Kana daga cikin waɗanda aka sihirce su, abinda kake faɗa ɗin nan ba kana cikin hankalinka ba ne. Wa ma anta illa basharun misluna, kai fa baka kasantu ba face mutum ne irin mu. Wa in mukaffafatan min thaqilatin wa inna ne ko? Wa ismuha mahzufun, sai aka share sunan inna din shine hu ko? Wa inna zunnuka, lalle muna zatanka laminal kazibina, kana daga cikin makaryata fi ma ko miya kulta kenan ko cikin abin da kake faɗa. Don haka tunda ka ce Allah ne ya turo ka, mun ce ba za mu ba da gaskiya da kai ba. Fa har gida alaina kisban minas sama'i, kai ka ji hauka. In kunta mina sadiqina bi sukuni sini wa fatahiha ko kida'an. Dan haka ka ce da ubangijin naka mun ƙaryata ka, fa asqida alaina kisfan, ka sa a yanko mana wani yanki daga saman nan ya faɗo mana. Kai ka ji hauka, kai mahaukaci bai ji daɗi ba. Da ca suka yi ka ce ubangijin naka yi mana ruwan zinare, he Allah ya yi. Rehe ma fa kai za ka sa rohi fa, in ka riga shi zuwa ƙasa ya faɗo ma fa, ka ga yadda kuke fama da rehe kuma a yanko kuma sama saboda hauka. In kunta mina sadiqina, idan ka zamanto kai mai gaskiya ne cikin abin da kake faɗa, fi risalatika ko cikin aikenka. Ƙala ka ja ko? Ƙala rabbi a'lamu ya ta'ala. Ƙala ya ce rabbi, Ubangiji na, a'lamu shine ya san bima ta'maluna, abin da kuke aikatawa. Fa yujazikum bih, sai ya muku sakamako akai. Kenan zuwa da azaba ba daga wajena bane, ba daga wajena bane. Shi ɗan aiken Allah ne, shi kuma ɗan aiken Allah da shi da ɗan aike irin na mutum duk irin su iri ɗaya ce. Shi sa ka ga da abin da shi bature zai yi kawai ya kwaikwayi na Allah ne, to sai ka ga abin ya tafi yanda yake so. Yanzu daga an turo Yahaya da takardar nan ta can ma'aikatarsu, an ce ya kawo ma, in ya danƙa ma, inda za ka yi ta zagin ma alƙalin hi ko kallo ba ka hehe ba dai ka karɓa ba. In kuma ka ce ba uban da zai kai ni, ca zai ba ku riƙe kai da shi, ba ruwan shi, ya riga ya gama kawai. Sai mu gani zuwan za ka yi ko kuma ba uban da zai kai kaɗan. To don haka da suke neman annabi ya kawo musu azaba, ya ce wannan ba aiki na bane, saƙo ne dai na isar. Yawwa, ba abin da yake kaina sai isar da saƙo na isar. Wannan kuma Allah shi yake da iko a kan ku, shine kuma zai ɗauki mataki. To za ka ga idan ka ƙi zuwa, wanda ya kawo wannan takarda ko ba shi za a turo ya kama ka ba, wasu ne kuma daban.
فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Fakazzabuhu, sai suka ƙaryata annabi Shu'aibu ko? Fa akazahum azabu yawmi dhulla, sai azaba ta kama su yawmi dhulla, ai hiya sahabatun, ranar da aka yi musu wani gajimare, ahe gajimaren bala'i ne. Azallatuhum, gajimaren yayi musu inuwa duk gaba ɗaya, duk inda inuwa take sai da Allah ya zamanto ya tafi da ita, babu inuwa komai. Duk wata bishiya mai ganye sai da ta zubar da ganyen kaf, ya zamanto a cikin rana suke, ba gurin gudu. Suna wannan halin kuma sai ga gajimare nan. To wannan gajimaren da suka gan shi babba gashi ya yi inuwa, Gaba ɗaya suka je suka taru da yaran da manyan duk gaba ɗaya, irin sun samu mafaka. Ahe taru ne Allah ya tara su gaba ɗaya a nan ɗin. Shi ne ba'a da harrin shadidin, bayan tsananin zafi da suka taru a inuwar gajimare ɗin, fa'amdarat alaihim naran, sai kuma gajimaren ya saki ruwa amma na wuta. Fa uhriqu, gaba ɗaya aka ƙone su. Shine fa aka zahum azabu yawmi zullah. Da gajimaren gani suke gajimaren kirki ne, su ƙi shiga zafin rana, su shiga a dama so ake su shiga ko ina ba daɗi. Innahu kana azaba yawmin azim, wannan gajimaren ya zamanto rana ce ta azaba mai girma. Inna fi dhalika la'ayatan, wallahi cikin wannan akwai abin lura. Wa ma kana aksaruhum mu'minina, sai dai mafi yawan su ba su zamanto sun ba da gaskiya ba.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين.
Haka.
بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, inna fi zalika, cikin abin da muka ambata ɗinnan, al'ayatan, akwai aya abin lura. Wa ma kana aksarhum.